Cece-kuce ya sake ɓarkewa bayan da wata ƙungiya ta bayyana cewa dawo da Sarki Sunusi a matsayin Sarkin Kano ba abin da zai haifarwa da Kano ɗa mai ido ba ne. A biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wata ƙungiya a jihar Kano mai suna Society for Peace, Development and Education ta buƙaci Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi watsi da kiran da wata ƙungiya ta yi na rushe sabbin masarautun jihar Kano tare da dawo da Muhammad Sunusi na biyu kan sarautar masarautar ta Kano. Idan za a iya tunawa, an rawaito cewa ranar Talata wata ƙungiya mai suna Ƙungiyar 'Yan Dangwale ta jihar Kano ta buƙaci Majalisar Dokokin Jihar Kano da ta rushe sabbin masarautun Gaya, Rano, Bichi da Ƙaraye tare da dawo da tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi kan karagar mulkin Kano. Hakan na ƙunshe ne cikin wata wasiƙar koke da ƙungiyar ta rubuta wa Majalisar Dokokin Jihar Kano a yau Alhamis, kuma ta karɓa ta hanyar sanya hatimin majalisar. Wasiƙar ta ce kiran da wancan ƙungiya ke yi na rushe sabbin masarautun ta dawo da Sunusi akwai siyasa a ciki, da haka ta roƙi majalisar da ta yi watsi da kiran. Sanarwar ta kuma ce sabbin masarautun jihar Kano ba ƙirƙirar su aka yi ba, domin sun kasance tun kafin zuwan Turawa a Najeriya, kawai an farfaɗo da martabarsu ne don ci gaban al'ummar yankunan. Tun bayan farfaɗo da martabar waɗannan masarautun an samu ci gaba ta fuskar ilimi, lafiya da ababen more rayuwa da samar da ayyukan yi ga matasa da sauran al'umma. Hakan ta sa al'ummar yankunan Bichi, Gaya, Rano da Ƙaraye suke ƙaunar masarautunsu kan ci wato su ci gaba da ci gaban da suka samu, a cewar wasiƙar. Ƙungiyar mai ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar Society for Peace, Development and Education, Murtala Musa Lisa, ta ce game da dawo da Muhammadu Sanusi kan karagar mulkin Kano, hakan ba abin da zai haifar illa rashin zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Kowa ya san abin da ya faru na tashin hankali da aka samu lokacin da aka naɗa Sunusi a matsayin sarkin Kano, da haka suke ganin cewa sake dawo da shi zai iya haifar da rashin zaman lafiya a jihar ta Kano baki ɗaya. Kuma ya ƙara da cewa kuma ba haka kawai aka cire shi ba, sai da aka same shi da laifuka daban-daban kuma aka ja kunnensa a hakan, kamar yadda aka yi masa a lokacin da yake jagorantar Babban Bankin Najeriya, a cewar fa wasiƙar. Ƙungiyar kuma ta sake cewa ita waccan ƙungiya da ta ce a cire sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a dawo da Sunusi, to da wani laifi za a yi amfani wurin cire shi, tunda dai kowa ya sani sarkin baya sanya kansa cikin duk wani rudani saɓanin yadda Sunusi ya girka yi, a cewar ita wannan sabuwar wasiƙa. To kuma dai menene fatan mu dai Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Kano. A biyo mu kuma a cikin shiri na gaba domin jin martanin da ita majalisar za ta yi a cikin shirye-shiryenmu na ARA Digital. Cece.